To jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa, kuma ina gode wa shi kwamishina kuma yanzu advisor Alhaji Tajuddin Gambo, wanda ya ba da gudummawa ƙwarai da gaske wajen harkar ilimi, musamman lokacin da yake kwamishina da ma wancan lokacin na farko 1999 to 2003, lokacin yana director a Ministry of Education. Muna yi murna da muka kawo principal wanda yake shine shugaban makaranta a halin yanzu. Muna gode muku ku ɗalibai da kuka samu dama kuka yarda kuka shiga wancan tsari har Allah ya sa kuka gama karatunku lafiya, kuma yanzu gashi muna ta samun bayanai daga gare ku da sauran mutane wajen irin ci gaban da kuka samu ɗaiɗaikunku da kuma gabaki ɗayanku. Muna gode wa Allah, muna addu'a kuma Allah ya ci gaba da ba da lafiya da yawan rai, a ci gaba da amfana da wannan muhimmiyar makaranta ko makarantu na Governors College da kuma First Lady. Su wannan makarantu guda biyu, tsarin da muke da shi a lokacin nan shine mu mai da su makarantu na musamman. Tsarinmu shine yara suka zo makaranta a ba su abinci, su zauna har lokacin da zai kasance sun gaji, in sun je gida ba abin da za su yi sai kwanciya. Ma'ana kamar boarding ake amma gurin kwana gida ne. Kuma a lokacin nan bana manta muka ɗauko malamai daga Egypt ko? Aka kawo su da nufin cewa su tsaya su ɗauki yaran da ya dace, su tsaya su tabbatar da komai an yi shi bisa ga ƙa'ida, da nufin cewar in sun gama kwangilarsu sun tafi, 'yan Najeriya su ɗauka a ci gaba da ilmantarwa. Bana mantawa mun yi tsari na musamman da ƙasar Faranshi wacce ta ba mu computers wanda suke tablets ne haka, wanda goshi za mu tafi ina jin aka kawo su. Ko muka tafi muka bar su, ban sani ba ko har yanzu suna nan computers. Principal, suna nan ko an kwashe su?
An kwashe su.
An kwashe su?
Eh, amma wannan gwamnatin da ta zo ta dawo mana da waɗansu wanda an ce za a ba mu guda 2,000, to amma dai a zuwa yanzu an bani kwali ɗaya guda 10.
To yayi kyau. To za a dawo maka da su. Abin da muka yi niyya shine mu haɗa wannan makarantu guda biyu da waɗansu masu kishin ilimi a ƙarƙashin gwamnatin Faransa, wanda yaranmu za su koyi harkoki na kwamfuta irin na zamani. To inda na samu labari shine dukkanin wannan computers wanda an kawo min sample na gani a lokacin nan, in dai ka buɗe hotona za ka gani, kuma an nuna ba za a sayar ba a wancan lokaci. Da gwamnati ta zo a lokacin 2015 da sai suka hana a bayar, aka je aka jibge su a store. Aka hana amfani da su kamar sauran kayayyaki, littattafai da sauran kayan koyarwa waɗanda suke da hotona a jiki aka hana amfani da su. Amma dai duk da haka dai Allah ya sa zakaran da Allah ya nufa da cara zai yi cara. Duk da wannan mugunta da hassada da ƙiyayya da gwamnati suka nuna wa al'umma, gashi Allah ya sa kun samu nasara, kuma muna addu'a Allah ya ƙara nasara. A matsayina na mai ba gwamna shawara akan irin wannan abubuwa, mun ba da shawara cewar a mayar da Governors College da First Lady a cikin darajar da aka kafa su tun farko. Kuma ina tabbatar muku da cewar in ma ba a fara aikin ba a ƙasa, to ina zaton kwanan nan Allah da za a fara. Ina jin ba wanda suka zo suka fara aiki ko?
An fara aiki.
Yauwa.
Eh, an fara aikin renovation.
Yauwa, to shi kenan, zauna.
Ita dai Governors College a Satina. Ita Governors College an fara renovation.
duka za a duba.
A ɗan wannan ƙaramin lokaci da aka zo, suna ɗaya daga cikin makarantu da muke son a sa su sida, a sa su a cikin tsari, saboda muna da buƙatar makarantu dukkaninsu, amma muna buƙatar waɗansu a ware su waɗanda za su yi fice, waɗanda suke za a rinƙa ɗebo waɗanda suka fi cancanta a sa su, a sa musu ilimi mai ƙwarin gaske, irin waɗanda za a yi alfahari da su a jihar nan da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Saboda haka wannan makaranta na yi murna, ina gode wa gwamna da har ma ka ji an shiga an soma gyare-gyare a cikin ɗan wannan lokaci. Kuma duk wannan computers waɗanda suke zuba a store, ina da labari suna nan, za a ɗebo a baku, kuma ragowar makarantu ma za a je a raba musu, da sauran littattafai da kayan aiki da ake da su a store store wanda suka kulle su yau shekara 8 kenan. Allah kaɗai ya san amfanin da waɗannan kaya za su yi da Allah ya sa an ba yaranmu shekara 8 da ta wuce. To amma dai alhamdulillahi abubuwa kaɗan suka salwantar da su, waɗansu suna nan a cikin sito, ba mu san yaushe suke tunanin ko zubar da su ko sayar da su ko yin waɗansu abubuwa da su ba. Muna gode wa Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya muka gan ku shekara 10 da ta wuce. In kun ga hotunan ku, ina zaton ba haka kuke ba. Saboda haka muna godiya ga Allah, kuma muna fatan za ku je ku ci gaba da jajircewa da tsayawa wajen ayyukanku da sana'o'inku, kuma ku ci gaba da tsayawa da jajircewa wajen kafa tsari wanda yake zai taimaka al'umma. Ku yanzu ganau ne jiyau ne na bambancin waɗannan gwamnatoci. Gwamnatin da muka yi wacce kuka amfana da kuma gwamnatin da muka kawo wacce muke zaton za su ci gaba da ayyuka na alheri, amma suka saki layi suka kama gaba da al'umma. Domin ku kuka yi wannan makaranta, bana jin kun ga mutanen Kwankwaso da yawa ma a ciki. To, ballantana ɗan Rabi'u Kwankwaso, ballantana wanda za a ce gashi ko ni na kawo shi, duk abu ne wanda ike na al'umma, na musamman talakawa. Da yawa mutane ba za su gane abin da ya sa muke ba da abinci a makaranta ba, amma ku kun san amfaninsa. Kuma tun da muka tafi sau nawa aka zo aka ba da abinci? An daina, ba za su iya ba da abinci ba. Duk abu ne, kuɗaɗe ne waɗanda suke suna ganin sun fi talakawan buƙatarsu. Duk kuɗaɗe ne wanda yake ake yin wannan aiki, su kuma in sun zo sai su ɗauke su ba su. Duk wannan shi ya sa kuna gani dai 2019 an zo talakawa jama'a jihar Kano da ku aka haɗu aka yi zaɓe, muka ci zaɓe. Suka je suka haɗa kai da 'yan uwansu maƙiya al'umma suka ƙwace. Haka kuma wannan karan gashi har yanzu ana ta bugawa. Ba sa cewa su suka ci zaɓe sai za su ƙwace. To duk wannan abubuwa muna kira a gare ku da ku je ku ci gaba da addu'a. Wannan gwamnati wucewarta ba wai Abba ba ne, ba wai Rabi'u Kwankwaso ba ne, ba wai 'yan Kwankwasiyya ba ne, al'umma ne gabaki ɗaya. Sannan muka gina Governors College da First Lady da sauran makarantu, ba mu ware mun ce sai 'yan jam'iyyarmu ba. Ba mu ware mun ce sai 'yan gari kaza ba. Mutane wasu ma ba ma asali ba ma 'yan Kano ba ne, duka an ɗauke su an zuba su a wannan makaranta domin duka masoya ne, kuma mun tabbata suka samu nasara, nasarar mu ce gabaki ɗaya. Mu da muka yi wannan mun ci gajiya kamar yadda kuka ci gajiya. Tsarinmu ba mu tara mu sace kuɗi ranar zaɓe mu fito da su ba ne. Burinmu shine abin da muka samu mu ba jama'a su yi ƙarfi ranar zaɓe, su fi ƙarfin a ba su wani abu su ce za su zaɓi matacciyar jam'iyya. Kuma waɗansu ma su yi ƙarfin da yake su ba ma su take ba da iyalinsu, kuɗin ma za su ɗauka su ba wasu wanda ba su da ƙwaƙƙwaran imani na su yi abin da ya dace. Saboda haka alhamdulillahi yaran da kuke magana scholars da sauransu wanda muka tura tun a wancan lokaci da yawa lokacin zaɓe sun dawo sun yi aiki a unguwarsu, sun yi aiki a jiha da tabbatar da wannan nasara tamu. Saboda haka ina jawo hankalinku da cewar kar ku je ku naɗe hannunku ku ce ba ruwanku da harkokin siyasa.
Ku shiga ciki, ba sai kai takara ba, ba sai ka je ka hau duro ka yi lacca ba. Ka zauna ma a unguwarku, ka kare aƙida da tsari wanda kai ka amfana kuma kake sa rai ko 'ya'ya ko jikoki ko 'yan uwanka ko abokanka za su amfana. Amfana kuna gani dai abubuwa ga su nan iri-iri tun da wannan gwamnati ta zo, kamar an buɗe ƙofa ta nasara, sai abubuwa ne suke ta faruwa. Kano tana yin kyau, ana samun ci gaba. Already ga yara nan sun tafi, daga ciki har da 'yan Governors College sun tafi ƙasashen duniya, kuma gwamna yana nan zai ci gaba. Jiya na ji an ba da jari ga mutane wa masu buƙata ta musamman. Yau ma na ji ana za su je su ƙaddamar da gadoji, gadojin sama. Ga abubuwa na 'yan fansho ga shi nan da ake yanke musu kuɗi da hana su akan lokaci, yanzu duk ana biyan su, an ba su fanshon su da gratuity. Ma'aikata ana biyan su albashi akan lokaci. Abubuwa na alheri, gari ma ya samu lafiya. Duk yara masu zuwa su ƙwace telefon, su ƙwace jakar 'yan mata da waye, duka yanzu ga shi nan gari yayi lafiya saboda mutane masu daraja sun zo. Saboda haka lalle ku je ku tsaya ku yi addu'a. Ku yi addu'a, ku yi posting addu'a ku. Duniya ta gani cewar ku ne wanda kuka amfana. Domin irin wannan shi ke nuna mutum mutumin kirki ne. Wani in ka ɗauki wani abu na alheri ka ba shi, inda muke zaune ɗin nan ko tsaye, in mutum ya zo zai godiya, za ta ɗaya ma mai ma ɗan hankali hankalin kenan. Sai ya zo ya sa bakinsa a kunnenka saboda kar maƙoci ya ji cewar ya masa alheri. To mutumin kirki shine yake yaba alheri, shine yake jin daɗi an masa alheri yake faɗa don ya ƙarfafa gwiwar wanda ya yi alherin, don wataƙila shi ɗin kansa ya sake masa ko kuma a yi waɗansu alherin. Amma wanda yake mai zuciya mara daɗi, mara kyau, ba zai godiya ba ko ba ma rashin godiya ba. In ya tashi ɗin ba zai yadda kowa ya ji ba. To saboda haka muna gode muku, kuma ku je ku ci gaba da ƙoƙari a unguwanninku, irin taimakon da za ku yi kamar yadda kuka ba wannan makaranta gudummawa, ku ci gaba da ba da gudummawa. Ita kanta First Lady mun buɗe ta a Magwan, ina jin wasu daga cikinku sun je a wancan lokaci. Buri wannan Governors College, saboda ba na son in sa sunana saboda maƙiya in sun zo su ce sun cire. Sai na sa gwamna, to gwamna kowa ma in ya zo gwamna ne. Amma ni a cikin zuciyata ni na san ni nake nufi don in rinƙa zuwa ƙananan abubuwa kamar irin wannan kuɗin da kuka kashe, wataƙila ni na je sai in kashe fiye da haka. Ita kuma First Lady har hotonta na sa lokacin nan tana kiwon kaji, na ce mata da wasa da gaske kuma in ta samu kuɗinta ta je ta kashe wa'annan yara, ga makarantar ta nan. Amma waccan suka rufe suka hana. Yanzu ma na ga duk an sassace kwano wani aluminium a Magwan, an ɗauke ta an kai ta ko North West University ne. Ita kuma wannan an je an faskara ta, an buɗe wani gurin ɓangare. Wanda duk mutumin da ya samu dama gwamna ka yi shekara 8, duk da shekara 4 ta haramiyan ce, ka samu dama, ka samu dama na ka tafi ka je duk inda za ka yi makarantu a duniya ka je ka yi. Amma sai rinƙa bi yana faskarawa, yana hanawa, yana toshewa, yana lalatawa. Duk wannan alhamdulillahi an wayi gari wannan ma bai san ko bai gane ƙiyayya wa'annan mutane ba, yanzu duk gashi nan sun gani. Ga wannan asibiti na Hasiya Bayero da aka karɓo aka gyara. Yanzu ana ba da magunguna da ganin likita kyauta da saboda talakawa. Amma kuna ji cewa suke in suka samu gwamnati za su karɓe a je a ɗaura dawaki a ciki. Talakawa duk su ɓalle. Wannan ƙiyayya Allah kaɗai ya san iyakarta. To dole sai an zo an tsaya, dama ita siyasa haka take. Ra'ayi ne, menene ni in na yi zan amfana? Mece wacce ce wacce take ba ta ƙaunata, saboda haka ni ma ba na ƙaunarta. Duk wa'annan shi ake yi, shi sa ƙasashen duniya inda aka daɗe ana siyasa dama kashi biyu ne. Da irin wannan 'yan jari hujja ba abin da suke so suke yi wa bauta sai kansu. Su suke so su kaɗai su samu, saura al'umma su lalace.
Wannan saɓanin tsarinmu ga mutane nan 'yan bukatunsu ba yawa. Yanzu duk wannan shayin da kuka sha da abincin da kuka ci da malaman da aka biya, dukkan an tara su guda nawa ne? Ko ba cikin albashin ka na gwamna ake ɗauka ba. Bambanci shine da wanda zai sace shi ya tara, kuma tarawa gashi nan amfani mai yi musu. Mu ɗin da muke tafiya babu waɗanda muke da wannan niyya, jama'a suka gane niyyar tsarinmu, haka mu muke ci gaba. Muna farin ciki, muna jin daɗi. Yau aka ce Kwankwaso ya fita gashi can, ko Abba ya fita, ko wani wanda yake ya shafi wannan gwamnati, kowa ya gan shi ya ga masoyi. Amma wannan mutane lokaci ya nuna cewar an gansu a matsayin maƙiya wanda duk abin da yake talaka zai amfana da shi ba sa son sa. To wannan abin da ya sa muke daɗaɗa godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya, muke ganin wa'annan abubuwa da ranmu da lafiyarmu. Domin waɗansu da yawa sai sun faro abubuwa na alheri, sai ka ga kafin ma a gane su, su sun yi gaba. To muna godiya ga Allah, kuma muna fatan kuma za ku gina wannan aƙida da tsari da kuka amfana. Kar ku yi wasa da shi. A tsaya a jajirce, a tabbatar da cewar wannan al'amari ya tafi ƙasa yadda yake ƙasar nan za ta gyaru. Foundation da muka sa na ci gaba, matasa suna burin karatu, matasa suna burin sana'a, matasa suna buri na su tafi su je su yi aiki, su ci halaliyarsu. Wannan ya hana da yawa daga cikin irin fitintunan da suke ta faruwa, Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauran gurare, har Katsina ma nan kusa da mu, cikin Kano har yanzu Alhamdulillahi da gurare da yawa. Ko da dai ka ji wani abu sai ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma shi ma wannan gwamnati ta ɗauki mataki, ana aiki da yawa wanda mutane ba lalle ne su gani ko su fahimta ba. Amma dai abin da aka damu da shi shine sakamako. Mutum ya fita ya je harkokinsa, ya abubuwansa ba tare da wani ya tsangwame shi ba. Saboda haka principal muna godiya, ku je ku tsaya ku jajirce, kuma in Allah da gwamnati kamar yadda kuka fara gani da idonku, za a zo a gyara guri kuma a mai da makaranta darajarta kamar inda muka bata. Jama'a, assalamu alaikum.